بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأتم التسليم على أشرف الأنبياء والمرسلين، وعلى آله المطهرين، وعلى من تمسك بهم من الصحابة والتابعين والأمة أجمعين بإحسان إلى يوم الدين. Amma ba'du, ‘yan uwa musulmi masu ji da ganin wannan jawabi nawa, musamman masu intisabi zuwa ga tafiyar mu ta Mujamma'u Ashabil Kahfi war Raqim daga dukkan ɓangarori mabambanta, ina mana sallama ta musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Na sake bayyana a wannan karo don in gabatar da takaitaccen bayani bisa tambaya da 'yan uwa suke ta yi na neman su ji natijar zaman da jiya aka gudanar tsakanin dukkanin ɓangarori na addini da ɓangaren jami'an tsaro. 'Yan uwa suna ta tambayar me ya faru, me ya gudana. Sannan dalili na biyu, mun ɗau alkawari na isar da amanar alkawarin da muka ɗauka za mu iyar ga dukkan masu sauraronmu da waɗanda muke faɗa wasu ji. To, hulasar wannan zama jama'a, da farko dai zaman alhamdulillah zama ya yi natija kuma ya yi kyau kuma ya ba da irin sakamakon da ake buƙata. Ina farawa da yaba wa su jami'an tsaro bisa wannan kyakkyawan tunani da suka yi, suka yi kira na gaggawa, suka haɗa dukkan ɓangarori na addinin musulunci, musamman ɓangarorin da a wannan ɗan tsakanin aka samu ɗumamar yanayi a tsakaninsu. Ɓangaren wato da nake wakilta, Ƙadiriya Riyadul Janna, ko da sifa magamiya in ce Ashabul Kahfi war Raqim, ɓangaren Tijjaniya Faira da ɓangaren Izala Salafiya. To alhamdulillah, hulasar wannan zama shine jami'an tsaro daga ɓangaren su sun nemi lallai kowane jagora ya koma zuwa ga jama'arsa ya iyar da kira na musamman wajen lallai a tabbatar da zaman lafiya tsakanin al'umma, kuma jama'a su kiyayi, su guji, su nisaci ɗaukan doka da oda a hannunsu. Jama'a su san cewa akwai hukuma wanda ita ce da wannan alhaki. Zai yiwu ka kai ƙara an zalunce ka, wataƙil a zahiri ka kamar ba a yi wani abu ba, amma a haƙiƙa tsarin gudanarwa ne wanda wataƙil kai baka san me yake faruwa ba, shine ya jinkiri, amma ba barin abin aka yi ba, ana bi. Kamar da ajiya a bayanansu na fahimci haka, sun yi bayani muhimmi na wannan al'amura da suke faruwa tun daga na Sharifai har na ƙarshe wanda ya faru a unguwar Daɓai, da kuma na jiya wanda nake ji a gurin ana faɗa ya faru a Ƙofar Waika. To jawaban da suka yi shine kamar yadda shi darakta na jami'an tsaro masu farin kaya ya yi ƙoƙarin haɗa wannan zama namu da jami'an tsaro masu kaki, ya kuma yi zance da dukkan mahalarta ta kan spika a waya. Ya tabbatar mana da cewa wanda ya zagi manzo Allah a Sharifai a yanzu haka yana hannu. Abin da yasa aka ji shiru, rashin kotu ne da ya zama da dalilin wannan larura ta annoba, an rufe ma'aikatun gwamnati.
Amma da zarar an buɗe kotu za a gabatar da shi a hukunta shi. Haka zalika zagi na biyu da aka yi na unguwar Daɓai, sun tabbatar da cewa wannan zagi sun bi ba'asinsa kuma sun tabbatar an yi, shi ma yana hannu. Abinda ya sa aka ji shuru, rashin aikin kotu. Waɗanda suka ɗau doka a hannunsu suka zartar da hukunci ba tare da bin ƙa'ida ba, su ma suna hannu, kuma an gama bincike kaf a kansu, an san suwa suka sa su, an san me dalilin yin su, kuma su ma bayan buɗe kotu za a gabatar da su don a tabbatar da adalci. Sannan abu na ƙarshe wanda shine akan aiki suke yadda ya gaya mana, wanda ya faru jiya a Ƙofar Waika na ƙone masallacin da aka yi a wannan shiya. Shi kam sun ce, kamar da shi shugaban 'yan sanda na Kano ya tabbata mana, ya ba da umarni da jami'an 'yan sanda masu farin kashi ma shugabansu ya ba da umarni, ya ba su umarni su yi aiki tare wajen bin diddigin waɗanda suka yi wannan ta'addanci na jiya don kamo su da tabbatar da laifi da ƙaddamar da su zuwa ga kotu. Wani abu mafi ban sha'awa abin shine wata rantsuwa da shi jami'in 'yan sanda masu farin kaya ya yi, ya kuma maimaita, ya kuma maimaitawa cewa bincikensu ba zai tsaya kan iya wanda suka aikata ta'addanci ba. A'a, bincikensu zai wuce hakan duk mai hannu a ta'addanci. To na ji daɗin wannan magana saboda dalili biyu. Na ɗaya, kutawar da ake cewa ni nake sawa ana yi. To alhamdulillah, tunda yanzu za su yi bincike har su gano su waye a ƙarƙashin yin wannan ta'addanci, tun daga zagin ma'aikin har zuwa ɗaukan doka a hannu da ake don kamo waɗanda suke ƙarƙashin wannan abu a hukunta su. To alhamdulillah, na ji daɗin wannan saboda a nan ne laifina ko rashin laifina zai tabbata. In masu ƙaga mun cewa ni ne, ba ma maganar zagin ba, har cewa koyarwar, tunda alhamdulillah da suke zagin nan suna hannu. To in bincike ya matsa za a sani shin a karatu na suke koyar wannan zagi, ko dai akwai inda suke koya yanzu aka zo aka ƙaƙaba mun zulman wa udwana, ban ji ba ban gani ba. Bincike zai tabbatar. Sannan wani abu na gaba, shi fito da zagin da suke yi da shi ma aka ce ni na tsara a yi don in samu damar cin mutunci. To shi ma tunda suna hannu, alhamdulillah, ina sa ran inda an binciken nan bisa adalci, yanzu wannan gaskiyar za ta fito. Shin ni na sa su su zagi manzon Allah alaihi salatu wassalam don in samu damar taɓa wani malami, ko kuwa ƙaga mun akai? To shi ma wannan yanzu muna jiran wannan alƙawari na jami'an tsaro da suka yi mana da babban baki cewa za a bi kuma za mu ji natija. Sannan abu na ƙarshe, cewa rurrushe gidaje da aka yi a Sharifai, shi ma ni na sa wannan irin zalunci, ni na sa aka yi laifi, ni na sa aka ɗau doka a hannu, ni na koya zagin da aka yi. Shi aƙidar ma ni na koya ta, bayyana zagin da aka yi ni na koya, ni na tsara, ɗaukan doka da aka yi a hannu ni na tsara. Don haka wannan hujjojin guda uku ake ta ƙoƙarin sai a zo a rushe masallaci na. To alhamdulillah, yanzu duk Allah ya kawo mu ƙarshen abun. A sakamakon zaman da muka je mun samu nutsuwa. Ni na fito ina marari, kuma waɗanda suke masu laifin Allah yadda akasi a zai tabbata gare su ta fuskar a san suwaye suke koya aƙidar ta zagi, kuma masu zagin nan almajiran waye, mabiyana ne ko magautana ne, ni na sa su ko koya su nake. Duk muna fatan dai wannan bincike zai tabbatar, kuma sun mana alƙawari za a fito a gamsar da jama'a da jawabi don a samu lafawar fitina. Sannan ɗaukan mataki kan duk mai hannu kan abu, mataki kan dukkan mai hannu cikin wannan al'amari a fanni uku: koyawa waɗannan yara su zagi annabi dan da'awar tallan wani, an mana alƙawarin ana bincike, za kuma mu ji natijar bincike. Wa ya sa su ya ƙarfafe su suke wannan zagin? Sannan ɗaukan doka a hannu waye a ƙarƙashinta? To saka dai ina kwantar da hankalin mabiya cewa insha Allah ta'ala a nan kusa kaɗan Baƙin cikinsu zai yayi, damuwarsu za ta yayi, gaskiya za ta bayyana, zaluncin da aka yi min ake musu zai fito fili. Suwa ya ƙarƙashin wannan zalunci zai fito fili. Jami'an tsaro sun alkawari in ni ne da laifi ba ragayya ba kara za a hukunta ni, kuma ina murna don tsarkake ni ne. In kuma zalunta ta aka yi, kowa ya ƙarƙashin wannan abu za a hukunta shi, komai ƙarfin mabiyansa, komai yawansu. In duk sun mana alkawari jiya, in duk bataliyar take Najeriya za ta ƙare sai an kawo ta Kano an hukunta wanda yake da hannu a wannan al'amari. Haka jiya jami'an tsaro suka gaya mana. Ko muna fatan Allah ya ƙarfafe su, ya dafa musu, ya haska musu, ya ba su ikon tsaye da adalci kan kowaye mai hannu a laifukan nan guda uku. Raina annabi da koya raina shi, bayyana wannan rainin a fili a fito a nuna, sannan kuma ɗaukan doka a hannu bayan akwai gwamnati a ƙasa. To wannan shine saƙo na farko da ya shafi ɓangaren jami'an tsaro wanda nake son sanar da masoya da ma wanda ba masoyan ba gaba ɗaya. Sai abin da ya shafi ɓangaren mu wakilan al'umma, ina nufin su malamai da mu almajirai. Alhamdulillah an samu matsaya mai kyau wadda ita ma jami'an tsaro sun mana alkawarin a nan kusa za su tsara wannan matsaya, za su kuma ɗauki mataki, za kuma a turo mana da rubutacciyar takarda wanda abin da aka haɗu a kai cikin nufin Allah ya zama shawarar nan daga hukumar Hizba ta jihar Kano ta fito. Shine hukumar Hizba ta jihar Kano ta gabatar da shawara ga hukumar jami'an tsaro na jihar Kano akan wajabcin a haɗa ɓangarorin nan, ma'ana malamansu, lalle a fito da bakin zaren ɓarnan nan da take neman ta gobe da Kano, wai daga ina take. Su sun ce ni na koya wa jama'a zagin annabi, ni na ce su ne. Su sun ce ni na sa a fito a yi wannan zagi na tsara, ni na ce su suka koya musu, kuma ban da hannu a wannan fitowar da ake da zagi ma illa yaƙar abin nake. Kuma sannan karatuttuka na ni a guna kare ma'aikin Allah nake, ba kuma farmakin 'yan haƙiƙa kawai ba, farmaki na ciki da waje. Duk mai bin tashoshin duniya san musibar da musulunci ya shiga a yau, har ridda da ake ta yi. Tashoshi ne masu yawa na hari kan ma'aiki da miyagun hadisai na ƙarya da maƙiyan annabi masu rigar musulunci suka tara su fal a littattafai da ake cewa sahihai, wal iyazu billah. To alhamdulillah an samu wannan matsaya, duka ɓangarori sun haɗu cewa dole malamai su haɗu, ba wannan ya koma ya gulma ko ya ɓuya turo yara. Duk wani jami'i da wani shugaba zai wakilci ɓangaren sai fito da kansa. Yanda a jiya ba wanda ya tura wakili, shi ya je da kansa, haka zaman da za a yi ba wanda zai turo wakili. Yadda na je da kaina, ɓangaren shura ta Tijjaniya suka je da kansu, ɓangaren Izala Salafiya suka je da kansu, ba wanda ya tura wani yaro. Haka zaman da za a yi ba wanda zai turo wani yaro. In yara ne malamai ka koma gefe su shugabanci jama'a. In kai ne shugaba ka zama malami a ko'ina. Kar ka zama malami a ba da makami, malami a karɓar kuɗi, malami a jin daɗi da shugabanci, malami a hawa kujerar umara da haji, malami a gurin jin daɗi, amma kuma a gurin gwagwarmayar ilimi jahili. Jiya an haɗu kan wannan. Don haka jama'a, abin da jiya aka haɗu aka rubuce, za a haɗu ɓangarorin nan, ni zan wakilci Mujammu Asabil Kafi Warraƙi, Shehi Shehi zai wakilci a Majalisar Shura na ɗariƙar Tijjaniya, Abdul Wahab Abdallah zai wakilci ɓangaren Izala Salafiya. Kuma an fitar da topic, shine topic ɗin da shi ya nuna kansa da kansa. Shi Abdul Wahab da kansa ya ɗauko nukuɗa wadda nake ga ya zalunce ni kanta, na kuma bijirar aka ga kyan yalla ta zama ita ce a mabuɗi da za a fara. Batun cewa mata na kama hannun annabi su tafi da shi ya biya musu buƙata, da ya ce ƙarya nake babu a Bukhari, wa abin da ya zo a Bukhari kuma ba haka yake ba, ganewa ba ne ban ba, malamai sun yi cikakken bayani. To na yi shakawa kan wannan, an yadda ya zama topic na farko da za mu tauna da ɓangaren Izala. Sannan batun Anas da yayi cewa na kore hidimarsa ga ma'aiki, wanda ni kuma ina cewa ba ni na kore ba, littafai ne suka kore. Don haka ita ma za mu tauna ta da shi wajen ya faɗi hujjojinsa na cewa annabi Anas hadimin annabi ne, ni kuma in kawo dalili na cewa Anas bai taɓa yi annabi hidima ba. Wannan game da ɓangaren Izala. In ya so daga baya kuma sauran nukudodi su taho.
Ba game da ɓangaren Tijjaniya, ina bakin cikin ci Tijjaniya, duk da na san ba dune da wannan aƙida ba, amma dai su suka fi yawa. To za a tauna da su kan mas'alar wannan matsala ta keta ma'aiki da abunsu kaɗai ake samunta. Su sun ce a karatu na ake koyar wannan, ni kuma na ce a littattafan su take. To ƙari ma ba magana annabi kawai ba, har karya gadon bayan tauhidi bal yana littattafansu, cewa kowa Allah ne, komai Allah ne, kai akwai wanda suke riƙa su fa Allah, yana littafansu. Za mu tauna da shehi kan wannan kamar da ji aka ittifaki, sannan a gano a tantance in ni nake koyarwa in littafansu. Sannan su kuma ƙalubalensu gare ni su faɗi a darussa na Jawful Fara a ina na koya zagin annabi, me zagin annabi ɗin. Wannan kuma dama ce gare su, su ba su yi iktirahi ba dai, amma dai na yi iktirahin waɗannan daga ɓangare na su shirya ga abin da zan tauna da su akai. To abin da ya shafi kuma maganar karatuttuka na da cewa suna koyar da zagin annabi, wannan ya rage ruwan sauran ɓangarori, su kuma su ga menene wanda za a tauna da su a game da shi. Amma ni dai ga nawa na gabatar, kuma wannan zama gaba ɗaya an haɗu kai, an kuma gamsu, an tabbatar, an rubuta. Yanzu abin da ya rage shine jiran hukumar tsaro ta masu kaki da farin kaya tare da haɗin kan gwamnatin jihar Kano, da ita ma ta turo wakilinta, kuma wakilinta nan wato kwamishina na harkokin addinai Dr. Tahir Adam ya yi jawabai na masu gamsarwa. Nukuda mafi daɗi a bayaninsa shine cewa a dokar ƙasa kowa na da 'yancin ya addininsa, sai dai cin zarafi ne ba a yadda da shi ba. Kowa na da 'yancin ya bayani a fahimce shi a bi shi. Abin da ba a yadda da shi ba, ka kama sunan shi Mal Nasiru kazaga, ko ka kama sunan shi Ibrahim kazaga, ko ka kama sunan shi Abubakar Mahmud Gumi kazaga, ko ka ci masa zarafi, ko ka masa ƙagi. Amma in dai dan ka kira ne wata fahimta ta saba da ta ɗayan waɗannan ko wasunsu ko na sama da su ko na ƙasa da su, dokar ƙasa ta yarje wa kowa, illa dai cikin mutunta da girmamawa ya isu da iya hujjarsa. To wannan bayani nasa ya yi kyau, ya kuma nuna natsatsen mutum ne shi, ƙwararre kuma malami gogagge. Da haka alhamdulillah jiya zama ya yi natija, ya yi kyau. Abin da ya rage mu ci gaba da addu'a Allah ya waffaƙar da hukumar jami'an tsaro, ya waffaƙar da gwamnatin Kano bisa tsara yadda za a yi wannan zama cikin lumana da mutunta da zai ba da natija mai kyau, a kai ga ƙarshen wannan shigantaku, a yi maganin su, a ɗau mataki kan duk mai laifi a hukunta shi. Sannan wanda duk ya kuma aikata irin wannan laifi ya zama akwai tanadi kai tsaye, ba jira, tafi da gidanka kana yi kawai a yi maka. Wannan shine saƙon da nake ɗauke da shi ga dukkan masu sauraro na, masoya da magauta, game da zaman da aka jiya da kuma natijar da zaman ya bayar. Fatanmu Allah ya waffaƙar da mu, ya ba mu ikon faɗar gaskiya da ganin gaskiya, ko ba a gunmu take ba, mu karɓe ta mu aiki da ita don mu tsira a lahira. Kan mu zama cikin waɗanda burinsu su galaba lahira, ko me za ta zama ta zama. Allah kakka jarrabe mu da wannan. Ka huwace mana gaskiya a harasanmu da zukatanmu, ka huwace mana karɓar gaskiya yayin da ta fito ba daga gare mu ba. Wani muhimmin saƙo wanda ya kamata jama'a da Allah a taimaka a yi amfani da shi: jami'an tsaro sun ba da dama ta cewa duk wani motsi da aka gani daga wasu jama'a ko ɗaiɗaiku na yunƙurin ɗaukar doka da oda a hannu, to kowane ɓangare daga ɓangarorin nan su taɓa shugabancinsu. Misali kamar mu jama'ar mu ta Ƙadiriyya Riyadul Janna, ko da sifa magamiya mu jama'u Asabil Kafi war Raqim, to a yi garaje da an ga wani abu ko wani yunƙuri na ta'addanci da wasu suke shirin yi ko a jama'a ko a ɗaiɗaiku, to lallai a gaggauta sanar da ni Abdul Jabbar Kabara. Ni kuma insha Allah zan yi cikin gaggawa a sanar da su, zan ɗauki matakin sanar da waɗanda ya kamata su sani, don su kuma su ɗau matakin gaggawa na daƙile afkuwar wannan ta'addanci da kuma saukar da hukuncin da ya dace ga waɗanda wato suka keta doka da oda. Don haka ina kira ga dukkan masoya da dukkan mabiya da dukkan wanda zan faɗa wasu ji, ci a yi biyayya ga doka da oda, dukkan na tare da ni su kiyayi, su guji, su nisaci Ɗaukan doka da oda a hannunsu, sawa'un a cikin jam'i na tawagar jama'a ne ko a cikin ɗaiɗaiku. Duk wani abu da kuka ga yana shirin faruwa ko ya faru, a bil akhassi ta ɓangaren sakin baki, musamman a janibin ma'aiki, to umarni na gare ku shine ku yi maza maza ku sami hujja a hannunku ta wannan abu, ku turo min da wannan abu don in tura shi inda ya kamata a sani, don a ɗau matakin da ya kamata ga waɗanda Allah ya ɗora wa haƙƙin ɗaukan wannan mataki su hukunta kowaye mutum. Wannan shine tsarin da ni nake kai, kuma shine tsarin da nake umartar duk na tare da ni ya zama a kai. Allah ka samu dace. Aqulu ma aqulu, astaghfirullah al-aliy al-azim li wa lakum wa huwa li tawfiq. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.